Da kaina ya kulle ke ci mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu muna karanta muku labari mai suna Matar Sadiq. Wani abu da yake damun Khadija a yanzu da bata nuna masa ba shine ranar girkin ta haka zai je ɗakin Samira yi zaman sa har dare ya raba ba tare da ya shigo ɗakin ta ba. Wani lokacin sai ta yi bacci sannan za ta ji shigowarsa, wani lokacin ma a ɗakin Samira zai kwana har kusan asuba, sai dai idan ya farka ya je ɗakin Khadija, sai da asuba za ta gan shi kawai. Wannan abin na damunta sosai, gabaki ɗaya yanzu ba ta samun kulawarsa. Abu na biyu kuma, idan ya je ya siyo wa Samira abu, ko da dan munafurci ne, ai ya dace a ce ya bata tunda tana da haƙƙi a kai, amma haka zai murje idanuwansa ya ba wa Samira ita kaɗai ta cinye ko kuma su ci tare da shi. Wani lokacin ma a gabanta tana zaune zai shigo da abu, amma ya ba wa Samira su zauna daga shi sai ita su cinye, yana ta bata a baki. Hakan yasa idan ta ga abin na son damunta sai kawai ta tashi ta koma cikin ɗaki ko kuma ta sami yaro ta bashi ita ma ya siyo mata. Duk wannan abin bai hana wa Samira fita ta je su hole da kattanta ko kuma 'yan mata ba. Sadiq duk da bai san wajen da take zuwa ba, yayi yayi ta bari amma ta ƙi. Ko da yaushe tana saman hanya. Yau tana zaune a gida bata je ko ina ba, ita ke da girki, amma Khadija ce ta girka komai, tana zaune tana kallonta. Khadija bayan ta gama girki ta ɗibi ruwa ta yi ban ɗaki ta je ta yi wanka. Ta fito ɗaure da wani babban ɗan kwali wanda ta mayar da shi na zuwa wanka, dan bai yi da kai girman zanin ɗauri ba. Samira na zaune ta bi ta da kallo. Khadija bata ma san tana yi ba, ta zuba ruwa a buta ta yi alwala ta nufi ɗaki. Ko da ta shiga mai ta fara shafawa sannan ta fito da kayan da za ta saka. Tana ƙoƙarin janye zanin jikinta ta ji alamun mutum a bayanta. Jiyowar da ta yi ta ga Samira a tsaye tana kallonta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi har kin tsorata ni. Lafiya kuwa ko akwai wani abin da kike so ne? Khadija ta faɗa dan ita har ga Allah ta ma manta da wancan mummunar ɗabi'ar tata. Eh, akwai abin da nake so. Okay, to dan Allah ki yi haƙuri idan na shirya na fito sai na baki ko? Haba Khadija, kar dai ki ce baki san me nake so ba. Wallahi ban sani ba Samira. Abin da nake so ai yana tare da ke. Wani irin kallo Khadija ta watsa mata tare da harara, sai yanzu ne ta gano abin da take nufi. Hannu ta saka ta ƙara gyara ɗaurin zanin da ke jikinta. Samira ta ce, "Don Allah Anti Khadija ki taimaka min, wallahi a yanzu bani da wani buri da ya wuce wannan." Khadija ba tare ta ce da ita komai ba ta wuce gefen gado ta durƙusa ta saka hannu ta lalubo muciya. Ta miƙe tare da nuna Samira da ita ta nufo ta gadan-gadan da gudu ta fita daga ɗakin. Tana fitowa sai ga Sadiq. Ganin yadda ta fito daga ɗakin ne ya sa ya kalle ta tare da faɗin, "Lafiya kuwa?" Kukan munafurci ta fashe da shi tare da faɗawa jikinsa. "Lafiya? Me ya faru? Ki yi min bayani mana." Ba tare ta ce komai ba ta ci gaba da rera kukanta. Ɗago ta yayi tare da faɗin, "Ki faɗa min mana, na kasa samun nutsuwa. Tsoro na ji shine na je ɗakin Anti Khadija saboda ni kaɗai ce a tsakar gidan. Shine daga shiga na ta riƙa korana wai na tashi na fitar mata a ɗaki da ni da banzan ciki na. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, kamar wacce na yi ma wani laifi. Wasa ma na ɗauki abin shi yasa na ƙi fita, shine ta biyo ni da muciya." Ta ƙara she maganar tare da fashewa da wani sabon kuka. Sadiq ransa ɓace ya fara ƙwallawa Khadija kira. Ita kuma da take ɗaki ta amsa masa sannan ta sanya hijabi ta fito. Sanda zuwa ta yi masa ya ce, "Kin ga riƙe sannu da zuwan ki bana buƙata. Wallahi Khadija kin bani mamaki, daman bakin ciki kike yi da wannan cikin, to a hirɗinki wallahi." Subhanallahi, bakin ciki kuma? Eh mana, bakin ciki da hasada kike yi akan cikin nan. Daman ina lura da ke kwanakin nan saboda kin ga baki samu ba, Allah bai baki ba, shine kike hasada da ita ko? Tunda kin ga ita daga zuwanta ta samu, to wallahi ki shiga taitayinki akan cikin nan. Khadija shiru ta yi ta kasa cewa komai sai hawayen da ke ambaliya a fuskarta. Share hawayenta ta yi tare da faɗin, "Sadiq, ko a mafarki ban taɓa tsammanin zan ji irin waɗannan kalaman daga bakinka ba. Ni zaka ce ina maka bakin ciki akan cikin matarka?" Ta faɗa tare da nuna ƙirjinta. "To idan ba bakin ciki ba menene? Saboda Allah bai baki ba shine zaki yi hassada da ita ko?" Cike da mamaki Khadija ke kallon sa tace, "Nagode Sadiq, nagode ƙwarai da gaske. A zatona ko da kowa na duniyar nan yayi min goron haihuwa, kai ba za ka taɓa yi min ba. Sai gashi ashe ba haka bane, kai ne na farko wanda zai fara yi min gori. Sannan nagode wa Allah da har kasancewa Allah ne bai ga damar bani ba, ita da ya bawa ba wai dan ya fi son ta bane ya bata. Haka ya ga dama ya tsara abinsa, hakan ma alhamdulillah. Sannan bakin cikin da kace ina muku ku yi haƙuri, insha Allah daga yanzu ba zan sake shiga sabgarta ba ko kuma wani abu nata, ballantana har a ce ina mata hassada. Kowa ya yi sha'anin gabansa." Tana faɗin haka ta juya da sauri ta shige ɗaki saboda wani irin kuka da ya zo mata. Sadiq jiki a sanyaye ya juyo ya kalli Samira, hannunta ya kama suka yi ɗakinta.
Ya zaunar da ita, shi ma ya zauna a kusa da ita. Ta ɗora kanta a kafaɗarsa tana sauke ajiyar zuciya. Kallonta yayi tare da faɗin, "Ki yi haƙuri kin ji, ki cire damuwar nan a cikin ranki. Kin san ba a son mai juna biyu da sanya damuwa a cikin ran." Khadija kuwa kuka take sosai mai tsuma zuciya da ban tausayi. Idan ta tuna da kalaman Sadiq sai ta sake fashewa da wani sabon kuka. Wai ita Sadiq zai yi wa haka saboda ya yi sabon aure. Allah ya ba wa matarsa ciki, shine zai wulaƙanta ta. Tashi ta yi ta ɗauki kayan da ta fitar ta saka. Tana kuka ta fito, sake yin alwala ta yi, ta je ta sanya dadduma ta yi nafila, tana mai kai kukanta gurin mahaliccinta. Bayan ta sallame bata tashi ba, ta kwanta a nan saman sallayar saboda wani irin nauyi da ta ji kanta ya yi mata, ga sara mata da yake yi. Sadiq ya fito zai je masallaci, ya nufi ɗakin Khadija. Kuka ya ji tana yi sosai, tana kai kukanta ga Allah. Nan da nan ya ji tausayinta ya kama shi, sai yanzu ne yake jin babu daɗi na maganganun da ya faɗa mata. Ya so ya shiga ɗakin, amma sanin ko ya shiga ba kula shi za ta yi ba, ballantana har ta daina kukan. Hakan ya sa ya haƙura ya nufi masallaci. Yana tafiya yana tunaninta, yana jin kukan nata har cikin ransa. Wallahi sai yanzu ne yake jin rashin kyautawarsa. Tun daga ranar Khadija ta daina yin dukkan wani aiki wanda ya danganci Samira. Ai kuwa kwanakin girkinta bata girka komai ba har sai da Sadiq ya fita ya je ya siyo musu abinci. Tun daga ranar kuma wata doguwar magana bata sake haɗa su ba. Iyakacinta ina kwana ko ina wuni. Ko shi Sadiq ɗin ma iyakacinsa ina kwana ko ina wuni. Yau ta kama girkin Khadija ne. Tun kafin sallar isha'i ya shigo ɗakin, sai dai babu mai cewa komai. Kuma suna da ɗan nesa da juna. Ana fara kiran sallah ya fita ya je ya yi alwala ya tafi masallaci. Yana fita ita ma ta miƙe ta je ta ɓallo magani ta sha, don zazzaɓi take ji a kwanakin nan. Ta rasa gane me yake damunta, daga ciwon kai sai zazzaɓi, gashi ba ta jin ƙarfin jikinta. Fitowa ta yi ta juye ruwan zafin da ta ɗaura, ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. Da ta fito ta yi alwala ta wuce ɗakinta. Ko da ya dawo ɗakin Samira ya wuce ya je ya yi mata sai da safe. Samira ta yi mamakin tafiyarsa da wuri, hakan ya sa har ta kasa ɓoye masa. Sai da ta tambaye shi ta ce, "Lafiya yau zaka shige tun yanzu? Kaina ne ke ciwo, shi yasa nake son na je na kwanta." "Ayya, to ka kwanta a nan mana. Zuwa anjima idan yayi sauƙi sai ka wuce ɗakin ko?" Ya ce, "A'a, bari na je kawai, so nake na yi kwanciya ɗaya." Ta ce, "To shi kenan." Shi kuma ya ce, "Ki kula min da kanki kin ji, da kuma bebi na." Ta ce, "Kar ka damu, sai da safe. Allah ya ba mu alkhairi." Ya faɗa tare da fitowa daga ɗakin ya nufi ɗakin Khadija. Yana shiga ya gabata falo, ya ja musu ƙofa ya rufe, ya nufi cikin ɗakin. Gulob ya kunna ya hango ta kwance a saman gado, da alama bacci take yi. Ya kashe gulob ɗin ya nufi gadon. Tsayawa ya yi a bakin gadon ya rage kayan jikinsa sannan ya kwanta a bayanta. Cikin bacci ta ji kamar motsi a bayanta, ta buɗe idanuwanta ta sauke su akan Sadiq. Ya tsina fuska ta yi tana ture shi daga jikinta, amma kamar shi take cewa ya ƙara manne mata. Ganin dai ba ta da ƙarfin da za ta iya ture shi, ya sa ta ce, "Malam, wai shin lafiya mutum na bacci zaka zo ka takura masa haka?" Ya ce, "Laifi ne idan na zo gurin matata na karɓi hakkina? Oke, dama kana da wani hakki ne a gare ni?" Ya ce, "Eh mana, a matsayina na mijinki." Shiru ta yi, zuwa can ta ce, "To ni dai wallahi ba zan iya ba, domin ba jin daɗin jikina nake yi ba." Ganin ba zai rabu da ita ba yasa ta ce, "Don Allah ka je, wai ba ga matarka can ba?" Ya ce, "A'a, to yau girkin waye?" Ta ce, "Nawa ne, amma na yafe mata wallahi, don girman Allah ka tashi ka je." Magana take ƙoƙarin yi amma bai bata damar yin maganar ba. Duk yanda Khadija ta so hana Sadiq hakan ya ci tura, sai da ya samu abin da yake buƙata. Albarka kuwa ta sha shi kamar ba gobe. Tashi ta yi ta fara kicikicin buɗe ƙofa za ta fita. Ya ce, "Ina kuma za ki je?" Ta ce, "Zan je ban ɗaki ne." Ya ce, "To jira ni mana sai mu je tare." Ko kafin ya biyo ta tuni har ta fice. Ta ɗauki bokiti ta ɗibi ruwa ta shiga ban ɗaki. Tana shiga ta sanya sakata ta rufe. Ko da ya fito ya nufi ban ɗakin, yana zuwa ya tura ya ji shi a garkame, kwankwasawa ya yi a hankali, tana jin sa amma ta yi masa banza. Shi kansa ya san tana jin sa, ganin ta ki buɗewa ya sa ya koma ɗaki ya jira ta har ta fito sannan shi kuma ya shiga. A falo ta tarar da shi zaune, bata ko kalli wajen da yake ba ta wuce ciki. Miƙewa ya fita domin shiga ban ɗakin. Tana shiga ta ɗauki guntun towel ta goge jikinta sannan ta yi kwanciyarta. Ba tare da ɓata lokaci ba bacci ya awon gaba da ita. Ko da Sadiq ya shigo bata ma sani ba, sai dai ji ta yana tare ita an fara sallar asuba, shi kuma ya wuce masallaci. Ta miƙe ta je ta yi alwala ta yi sallah ta koma gado don wani irin bacci take ji sosai. Cikin baccin ne ta ji alamar yana tashin ta. Bude idanuwanta ta yi da suke jajir cike da bacci. Ta zube su a saman fuskar Sadiq. Suna haɗa idanu ya sakar mata murmushi. Gimtse fuska ta yi ta tashi zaune tare da faɗin, "Lafiya dai ko?" "Lafiya ƙalau, ina son kasancewa da matata ne," ya faɗa tare da kashe mata ido ɗaya. Wani kallo ta watsa masa tare da faɗin, "Kai dan Allah ko kunyar faɗan maganar nan baka yi ba?" "Kamar ya? Au, ka manta abin da ka faɗa kenan? Ni da ba haihuwa zan yi ba, menene amfanin kasancewarka da ni? Ai gwanda ka je inda ka san zaka samu ƙaruwa ko?"
Ya ce, "Khadija, wai ke magana ba za ta wuce a wajenki ba ne?" Ta ce, "Wace maganar ce za ta wuce a wajena?" Ta faɗa tana ƙara kallonsa, idanuwanta cike da hawaye. "Kai a tunaninka wannan maganar za ta wuce a wajena? Abin da ban taɓa tsammanin za ka yi min ba Sadiq, da a ce wani ne ya zo ya faɗa min za ka iya buɗe baki ka faɗi wannan farcin a kaina. Wallahi zan iya rantsuwa da Alƙur'ani na ce ƙarya ne, amma sai gashi ido da ido ka buɗe baki ka faɗa min, wai har ka ce ina maka hassada da baƙin ciki." Ta ƙarashe maganar tare da fashewa da kuka, jikinsa ne ya yi sanyi sosai, ya sa hannu zai taɓa ta, ta yi saurin ɗagowa tare da girgiza masa kai ta ce, "Wallahi kar ka kuskura ka taɓa ni, wallahi bana ma son ganin ka a kusa da ni, ka tashi ka tafi kawai." "Subhanallahi, Khadija, kin san kuwa me kike faɗa?" "Ni ko na san me nake faɗa, idan ba za ka tashi ba ni bari in tashi in baka waje." Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi, ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ki yi zaman ki, ni bari in tashi." Ya sauka daga kan gadon ya nufi falo ya zauna a saman doguwar kujera, ya dafe kansa, maganganunta na masa yawo a ƙwaƙwalwa. Yana fita ta ja tsaki tare da gyara kwanciyarta ta ci gaba da baccinta. Washe gari haka suka wuni babu mai cewa ɗan uwansa uffan, wanda ma Sadiq yana mata magana ita ke ƙyale shi, abin na damunsa sosai. Da dare haka suka kwana, tana ciki shi kuma yana falo. Yau ta kama girkin Samira ne. Khadija sanin Samira ba girkin za ta yi musu ba, yasa ta sa a yo mata awara ɗanya ta kwano ɗaya aka kawo mata. Ta bayar aka siyo mata rabin crate ɗin kwai da kayan ciki. Raba awarar ta yi biyu, ta saka rabi a cikin firij, rabi kuma ta yamutsa ta, ta fasa kwai guda bakwai ta zuba a kai. Ta saka magi da kayan ƙamshi da attarugu da albasa, ta ɗauki kayan cikin da aka siyo mata ta tafasa ta zuba a kai. Ta motse su sosai suka shiga cikin awarar. Sannan ta zuba mai kaɗan a ciki, yanda idan ta saka a leda ba za ta kama ledar ba. Ta ɗauko ledar ta fara ta ƙulle, ta riƙa ɗaura awarar a ciki, sai da ta ɗaure duka ta buɗe tukunyar ruwan zafin da ke kan wuta ta juye awarar a ciki, ta koma ta samu roba ta ƙara fasa ƙwai guda biyar. Ta zuba attarugu da albasa da magi da kayan ƙamshi waɗanda za su kashe ƙarnin ƙwan da ta kaɗa, sannan ta ajiye. Zuwa minti 20 ta sauke tukunyar, ta kwashe awarar nan tas, ta haɗe sosai kamar alala. Kunce ledar ta riƙa yi, bayan ta gama ta fara yayyanka awarar ta manya-manya. Bayan ta gama ta ɗauko kaskon suya ta ɗora a kan wuta ta zuba mai a ciki, sai da yayi zafi ta ɗauko awara tana zubawa a cikin ruwan ƙwai tana soyawa. Nan da nan gidan ya ɗauki ƙamshin daɗi. Samira na ɗaki ƙamshin ya kai mata, hakan ya sa ta fito tana haɗiyar yawu. Khadija da ta gama sauran ƙwan da ya rage ta yi wainar ƙwai da ita, ta ɗauko kula ta zuba wa mama ta kai mata. Samira na zaune tana jiran ita ma a zubo mata nata. Ta ga Khadija ta tattara kayan ta kai ɗaki. Kayan da ta yi amfani da su ma ta haɗa ta wanke su tas, ta share wajen ta gyara komai. Ta ɗebi ruwa ta yi ban ɗaki don yin wanka da niyyar idan ta fito sai ta ci. Tana shiga Samira na nan fake da ita, sai da ta ji saukar ruwa alamun ta fara wanka, sannan ta yi ɗakin Khadija. Duddubawa ta yi can ta hango kular ta saki murmushi tare da nufar wajen ta buɗe kular ta fara ci. Khadija na fitowa daga wanka, Sadiq na shigowa. "Sannu da zuwa," ta faɗa tare da wucewa. Bayan ta ya biyo, kusan a tare suka shiga ɗakin, tsayawa suka yi ganin ikon Allah. Samira ce durƙushe a gaban kula tana ta faman aika awara cikinta. Nan take aka shiga kallon kallo. Khadija ta ce, "Jar uban can," ta faɗa tare da ƙarasa shigowa ɗakin riƙe da ƙugu. Samira ta yi zumbur ta miƙe tsaye tana lasar yatsa. "Wallahi tallahi yau ko sama da ƙasa za su haɗe sai kin biya ni kayana. Lallai ma matar nan ko tsoron Allah ba kya ji? Na gama wahalar girkin nan ki zo ki shige ɗaki ki zauna ki buɗe kula ki yi ta ci, ke ga mai abu ko? Wato har yanzu baki san ni ba ko? Amma kar ki damu, zan nuna miki true color ɗina. Wallahi sai kin biya ni, kuma nawa nake so wanda na haɗa da kaina, bana buƙatar na wani." Sadiq ya ɗan matso tare da faɗin, "Khadija." Wani irin kallo ta watsa masa wanda ya sa sauran maganar tasa katsewa ta ce, "Kar ka kuskura ka tsoma min baki a cikin magana, wannan maganar bata shafe ka ba, ka yi gum da bakinka, idan kuma ba za ka iya ba dan Allah ka fita." "Haba, ke ma kin san hakan ba zai yiwu ba." "To shikenan, wallahi dukkan abin da na yi maka kai ka jawo kanka. Wai Khadija, me yasa ga baki ɗaya ba kya jin magana ta ne? Na ce ba na son fitina da tashin hankali a gidan nan, ki faɗi nawa kika kashe a biya ki mana." Cikin mamaki da takaici Khadija ta zuba masa idanu tana kallonsa har ya kai ƙarshe. "Ikon Allah, oke, wato ni ce ma na tada fitina ko? Lallai ma mutumin nan. Ita da ta ɗaukar min kaya baka yi mata faɗa ba, sai ni da aka yi wa laifi ko?" Ta ƙare maganar zuciyarta na wani irin zafi. Cikin zafin nama ta isa wajen Samira, da isar ta bata tsaya wata wata ba, kawai ta shaƙo wuyanta ta wanka mata mari tare da faɗin, "Wallahi yau duk uban da ya tsaya miki in ba Allah ba, sai kin biya ni kuma sai kin amayo ta. Khadija, Khadija." Sadiq na kiran sunanta ko sauraron sa bata yi ba. Fita yayi daga ɗakin yayi ɓangaren mama don ta zo ta raba su, tunda shi bata jin maganarsa. Samira duk da wannan uwar shakar da ta ji Ga kuma naushin da take mata, hakan bai sa ta ji wani azaba ba, sai ma ƙoƙarin kai hannu da take yi jikin Khadija. Ganin haka ya sa Khadija ta ɗauke ta sama ta zubar a ƙasa, ta bi ta ta haye kanta, duka take kai mata ta ko'ina. Wani duka da ta kai mata ya sa sai ta saki wata uwar ƙara, hawaye ya zubo mata ta gefen fuska, ta damƙi wuyanta da kyau, nan da nan ta fara kakarin amai, ta sa hannu ta danne bakin, ta janyo ta waje ta jefar da ita. Ai kuwa ta shiga kwarara amai, duk abincin nan da ta ci sai da ta amayar da shi. Subhanallahi, Sadiq ya faɗa yana ƙarasowa tare da mama. Sannu, ya faɗa tare da dafa ta, ya kawo mata ruwa ta wanke bakinta, ya ɗebo ƙasa ya zuba a wajen, ya taimaka mata ta miƙe tsaye. Riƙo ta yayi ya kama hanyar ɗakinta da ita. Khadija ta yi saurin shan gabansu tare da riƙe ƙugu ta ce, "Ban gane ba, naga ka ja ta za ku shige ɗaki ba tare da an biya ni ba. Haba Khadija, me yasa baki da tausayi ne? Ki duba ki ga duk abincin da ta ci sai da ta amayar da shi, amma hakan ba zai sake haƙura ba." Haƙuri, kai ka san wannan kalmar, ni ban san ta ba. Ka ji min ma wani ikon Allah Sadiq, to ba zan haƙura ba wallahi sai an biya ni. Khadija, mama ta kira sunanta, ta juyo ta kalle ta cikin ladabi ta ce, "Na san ba a kyauta miki ba, sannan ba ta yi wa kanta adalci ba. Amma dan girman Allah ki yi haƙuri." Khadija ta buɗe baki za ta yi magana, Mama ta ce, "Na sani Khadija, ba sai kin ce komai ba, ki yi haƙuri ki yafe mata kawai kin ji?" Shikenan mama, ya wuce. Na gode Khadija, Allah ya miki albarka. Allah ya nuna min ranar da zaki haifo min 'yan jikokina. Khadija ta yi murmushi, Sadiq ya ce, "Amin mama, da ranar akwai shagali." Wani kallo Khadija ta watsa masa shi da matarsa, wanda ya sa sauran maganar tasa makalewa a makoshinsa. Ta wuce ta yi ɗaki, mama ta yi wa Samira faɗa sosai sannan ta wuce. Khadija ta sake soya awarar, amma bata sanya kwai ba. Sauran wanda Samira ta rage kuma ta baiwa almajiri sadaka. Bayan sati ɗaya, Khadija ta ƙara kyau sosai. Fuskarta har wani ƙyalli take yi, ta ƙara cika ta ko'ina ta yi ɓalɓal abin gwanin burgewa. Sai dai tana ta fama da tashin zuciya da yawan ciwon kai, ga yawan bacci, wanda da ba ta da irin wannan baccin sosai. Yanzu har mamakin yawan baccinta take yi. Sadiq ya ƙara zaucewa sosai a kanta. Sai dai har yanzu bata sake bari wani abu ya shiga tsakaninsu ba. Samira har yanzu bata saduda ba akan ƙudurinta na haikewa Khadija. Tun da safe da Sadiq zai fita kasuwa, Khadija ta fito har ya kama hanya ta kira shi ya dawo. Ta ce, "Ka manta baka bani kuɗin ba." "Kuɗin me?" "Wanda za a yi min lalle." "Ok, na manta wallahi, yanzu kuma ina ga kuɗin da ke hannuna ba za su yi ba," ya faɗa tare da sanya hannu a aljihu ya ciro kuɗin. 7,000 ya ciro daga aljihun nasa, ya ɗauki 5,000 ya bata, ya mayar da 2,000 aljihunsa, ya ce, "Ga wannan, ba su da yawa, ki yi haƙuri da su, ni kuma sai na riƙe biyun ko, tunda yanzu kasuwa zan je." "To na gode, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi." "Amin ya rabbi, kin san dai yau ke ce da girki ko, ki je ki dawo da wuri." Ta amsa masa da to. Yana fita ta koma ɗaki ta fara haɗa kayanta a cikin akwatunanta. Nasa kuma ta ƙara gyara su a cikin wardrobe, ta kwashe zanin gadonta ta nannaɗe. Ta fito ta ɗaura girki. Bayan ta gama ta zuba ta ci, sannan ta ɗauki na ɓangaren mama ta kai mata ta ajiye mata. Ta ce, "A'a Khadija, lafiya kuwa na ga kin kwaso kwanukan abinci kin kawo min?" "Lafiya lau mama, fita ne zan yi." "To kar yara su shigo su yi ɓarna. Ai da kin bar shi a can ina ga da ya fi ko?" "A'a mama, a bar shi kawai a nan ɗin." "To shikenan, a dawo lafiya." Ta amsa da amin. Ta koma ɓangaren su ta shirya, ta sa aka kira mata taxi, ta fito da akwatunanta aka saka su a bayan boot, ta dawo ta rufe ƙofar ɗakin ta, ta kai wa su mama makullin ta wuce. Ko da ta je gida inna bata nan ta fita, ta ajiye kayanta kawai, ta yi gidan da za a yi mata lalle. Kitso da lalle aka yi mata masu kyau, kitson su ba manya ba kuma ba ƙananu ba, an yi mata style ne na gaba, lallen kuma ya yi kyau sosai shi ma. Ko da inna ta dawo ta shiga ɗaki ta tarar da akwatuna, mamaki ne ya kama ta. Sai da ta buɗe ta ga kayan Khadija ne, abin ya bata mamaki sosai ganin kayanta haka da yawa. Zama ta yi tana jiran ta dawo ta yi mata bayani. Ko da Sadiq ya koma gida cin abinci bata dawo ba, ransa ya ɓaci sosai, ya nufi ɓangaren mama. Can ma ta faɗa masa ga abincin nan ta kawo. Mama ta ɗauko plate ta zuba masa, ya ci abincin ya ƙoshi. Ɗakin Samira ya shiga, tana kwance tana chatting da saurayinta. Tana ganin sa ta yi saurin kashe wayar gaba ɗaya. Kallo ɗaya yi mata ya ga alamun rashin gaskiya a tattare da ita. Bai dai ce da ita komai ba ya ce mata, "Khadija bata dawo ba ne?" Ta amsa masa da eh. Ya ce, "Okay, ni zan koma." Ta yi masa fatan alkhairi ya fice daga gidan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.